Halasta haram ba, bai haramta halal ba. Kawai saboda saɓani. Akwai abin da ka riƙe daban, akwai abin da ya riƙe daban. Kana da hujjarka akan wannan abu, yana da hujjarsa akan wannan abu. Sai ka fake da wannan ka ci mutuncinsa, ka fake da wannan ka walakanta shi, ka fake da wannan ka masa sharri. Wannan ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Karatun da kake kafafa da shi, wallahi idan ba dan Allah kai ba, ba ruwan Allah da karatunka. Ai Bal'amu dan Ba'ura ba jahili ba ne.
Gaskiya ne.
Malami ne, amma karatun ai bai kai shi ga cin nasara ba. Watul alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha.
الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها.
Fa atba'ahu shaytan.
فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Walau shi'na la rafa'nahu biha.
ولو شئنا لرفعناه بها.
Walakin
ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Ya misalin sai yake ana rama.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Zalika.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Subhanahu wa ta'ala ya ce watul alaihim, karanta a gare su, naba allazi atainahu ayatina, labarin mutumin nan da muka bashi ayoyin mu. Allah da kansa ya ce mun bashi ayoyin mu. Kai ka san akwai ayoyi, kai ka san akwai karatu. Fansalakha minha, ya zami karatun daban, aikin shi daban. Idan malami ya lalace, fa atba'ahu shaytan, shaytan almajiri yake zama, sai ya tasa malamin a gaba yanda za su wuce wuta direct. Fakana min al-gawina, ya kasance cikin wa halakaku. Allah ya ce walau shi na la rafa'nahu biha, da mun so da mun daga shi da wannan ilimin da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ard. San abun duniya da san neman suna da san sai an tabbata akan duniya. Wata ba hawahu, ya fi son zuciyarsa. Da dama wallahi wasu sarrai shi zai hallaka su. Kan kalli dan uwanka musulmi, wai wai ka ce mai dan gargajiya, saboda ya nada rawani sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wai ka ce al'adar Larabawa. To da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba abun alfaharin mu ba ne a ce mun yi shi. Ba za ka nada ba, an zauna lafiya.
Kenan.
Wanda ya nada kar ka soke shi. Ba wajibta maka dole sai ka nada rawani ba. Ban ga dalilin da saboda dan uwanka ya nada rawani ka ce mishi wannan gargajiya ba, ko kuma ya jagwa. To manja da manja da aka jama'a, wallahi sai mun nisanci wannan mummuna ɗabi'a. Ba addini ba ne, ba koyarwar Allah ba ne, ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Wai ko dan karkashi wannan abu da bakanta mana a rayuwa ta duniya Shine ba daidai ba ne.
Ƙarƙashi ne.
La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran min. Kar wasu mutane su yi wasu mutane izgilanci. Akwai tsammanin waɗanda kuke wa izgilanci nan su fi ku alkhairi.
Gaskiya ne.
To idan malamai na cin mutuncin junansu, suna yi wa junansu sharri, suna sa wa junansu sunan banza, karatu bai amfani ba. Saboda saɓani. Ba na inda kake, ka ce mun ɗan gargajiya, ka ce mun ɗan bid'a, ka ce mun ɗan tawa.
Ba daidai ba ne. Kowane ɓangare inda kuke kan kuskure a gyara shine addini. A gyara kawai shine addini. Addinin musulunci addinin Allah ne, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma wannan wa'azin ina tabbatar muku jama'a, wallahi tallahi summa billahi, ba ran da za mu daina shi domin umarnin Allah. Waltakum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Bayan nan wa ulaika Waltakum minkum umma, wata al'umma ta kasance cikin yad'una ila alkhair, tana kira zuwa ga alkhair, wa ya'muruna bil ma'ruf, tana umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, tana hani da mummuna. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wannan shi zai sababa mana mu shiga cikin wa ulaika humul muflihuna. Waɗannan su ne masu rabauta. Amma a cikin umarni da kyakkyawa na shigo da mummuna, ai an samu matsala. A wurin hani da mummuna na hana kyakkyawa, an samu matsala.
Ƙwarai.
Ya ku iyayen mu malamai, ku fa usuwa ne, abun koyi ne, abun koyi ne. To yau tun Ahlus sunna na jifan juna, har wasu bare su ma sun shigo, wai musulmi, wai mai da'awar musulunci, mai kafafa da alƙur'ani, wai ya kira ɗan uwansa musulmi wai uban daba.
Inna lillahi wa inna. Kuma shi ne cikakken ɗan iska.
To taron tauri za ko dan ba za a yi? Ka kalli musulmi dan uwanka ka ce mai tunkuza.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi jama'a, da mutane sun san haɗarin wannan abin, illar wannan abin, musibar wannan abin, wallahi da wasu aikata ba. La yasghar qaumun min qaumin asai ay yakunu khairan minhum wala nisa'u min nisa'in asai ay yakunna khairan minhunna. Allah ya ce mene?
ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب.
Wala talmizu anfusakum, kar ku dinga zindan kawunan, kar ku dinga zindan kawunan. Ai dan Jos ne, ai dan Jos ne, dan Jos ne. Wai kai take wannan abu a ina ka samo? Kuma ko ka ki ko ka so, ai dan Jos din dan Jos din ne, dan Kaduna ma dan Jos ne. Dole ne, domin baka zama dan Kaduna ba sai da ka fara zama dan Jos din. Shi ne adalci. Allah ji kan Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, Allah ya gafarta masa. Malam yayi iya ƙoƙarin sa wurin isar da da'awa, wurin kafa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wurin gusar da bid'a. To babban tashin hankali, wai waɗanda aka ga mai masaran daji, aka share wa fage, aka buɗa musu hanya, su ne suke sha'awar toshe hanyar gaba ɗaya su kulle ta. Ba daidai ba ne, wato a fasa kowa ya rasa. To ‘yan uwa, wannan amanar, wannan amanar wallahi muna nan akan ta ila yawmil qiyamah. Ba gudu ba ja da baya. Alƙawari muka ɗauka a gaban Allah, a cikin ɗakin Allah, tare da bayan Allah. Duk jarrabawar da za ta same mu, wallahi mun yadda, mun amince. Saɓani kuwa ba wanda ya isa ya hana a saba, Domin Alƙur'ani cewa wala yazaluna
ولا يزالون مختلفين.
Allah ya ce ba za mu gushe ba cikin saɓani, ba za mu gushe ba. Wane ya riƙe hannu, wane ya sake, sallar ka ta yi, ba ƙabli ba ba'adi. Wane ya sallama ɗaya, wane ya sallama biyu, sallar ka ta yi, ba ƙabli ba ba'adi. Wane ya nada rawani, wane bai nada ba, sallar ka ta yi, ba ƙabli ba ba'adi. Kai saboda sabanin ma wani zalika
ولذلك خلقهم.
Kai saboda haka Allah ya halice mu. In riƙe nan ka riƙe can, in riƙe fahimta ta ka riƙe taka. Wani zalika khalaqahum, saboda haka Allah ya halice mu. Zaka ga wani kuskus yake sha'awa, wani dambu, duk tsaki ne ba. Wani zalika khalaqahum. Amma ka sani wanda da Allah ya ce da shi za a cika wuta, wallahi sai ya cika da shi.
Gaskiya ne.
Wallahi duk wanda Allah ya alƙawarin da shi za a cika wuta. Sai kai wa tammat kalimatu rabbika la'amla anna
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika, la'amla anna jahannam. Allah ya ce zai cika wutar jahannama min aljinnati, daga aljanu, wan nasu ajma'ina, mutane baki ɗaya. Ba wai duka ba za a tattara a loda a wutan ba, da mutanen da aljanu Allah zai cika wuta. Karka yadda ka shiga cikin listin waɗanda Allah zai cika wuta da su. Karka yadda a kowane ɓangare kake, karka yadda Allah ya cika wuta tare da kai. Allah ka tausaya mana,
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Sai mu kwana nan inda muke daidai, Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah shi yafe mana. Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ya karɓa mu da mugun ji da mugun gani. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.